Ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewacin Najeriya, wato Arewa Consultative Forum, ta gabatar da gagarumin taro a hedikwatarta da ke Kaduna ranar Laraba, wato 4 ga watan Satumbar shekarar 2024, a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Dalhatu, Wazirin Dutse. Taron na ACF na bana ya tara manyan 'yan siyasa, sarakuna, manyan malaman addinai da na boko, jami'an tsaro da masana a fannoni daban-daban. Yayin jawabin buɗe taron, Alhaji Bashir Dalhatu ya baiwa al'ummar arewacin Najeriya haƙuri dangane da halin da ake ciki.
Dalilin da ya sa muka ga ya zama dole a yi wannan taro a wannan lokaci shine saboda wato fiye da kowane lokaci arewa ta shiga wani halin matsatsi na rashin tsaro da kuma sauran abubuwa da suka kawo suka canza mana rayuwarmu ta shiga wani hali na kaka na kayi. Shi yasa aka ce to tunda abin nan ya ci gaba yana ta taɓarɓarewa, gara maza mu zauna mu duba wannan ku su ne harkar nan na taɓarɓarewar tsaro da kame mutane da kashe su da ƙone musu gidaje da kuma rashin arziki, wato katara, da rashin ilimi da rashin aikin yi da kuma rashin ma samun damar yin koda noma ne a arewa. Ya kamata a ce mun tarbiyyantar da mutanenmu a kan jin daɗin yi wa kai aiki da amfani, ba dogaro da gwamnati ba. Ya kamata a ce duk shekarun nan da suka wuce mun tabbata mun tsaye da abubuwan da da muka gada na hanyar tsaro, amma mun dawo mun bar abin kara zube yadda mutane suke shige da fice a cikinmu, ba a san aikinsu ba, ba a san daga inda suke ba, ba a san niyyarsu da mu ba. Har sun zo gashi ya zama mana wani aiki da yake neman fin ƙarfinmu. To shi yasa muka ce gaskiya kafin ma mu je ko ina sai mun yi wa mutanenmu, mun ba su haƙuri cewa mu kanmu mutane da Allah Ubangiji ya ba mu dama ta hanyar kuma taimakon jama'a muka samu ilimi da ayyukan gwamnati, muka shiga wurare da ya kamata a ce mun juyo mun tabbata abin ba su lalace kamar haka ba, har suka zo suka lalace din. To mu ba jama'a haƙuri, wato duka da mutanen gwamnatin da na waje da mu da kowa, mun wa jama'ar mu laifi, mu ba su haƙuri kuma su daɗa ba mu ɗan lamuni, domin yanzu mun fito insha Allah wayannan abubuwa za mu tinkare su gaba da gaba domin mu kawo sauƙi, in Allah kuma ya taimaka mu kawo ƙarshen su ma gaba ɗaya.
Bayan jawabin buɗe taron, dattawan sun shafe sama da sa'o'i 5 suna tattaunawa a tsakaninsu a wani yunƙuri na nemawa yankin mafita daga matsalolin da suka masa dabaibayi. Sanata Kabiru Gaya, tsohon gwamnan jihar Kano, ya tofa albarkacin bakinsa.
To, taro ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma wannan ya nuna mana hanya na yadda za a daure a gyara arewa gaba. Shugabancin Bashir Dalhatu ya yi kyau, kuma an tattauna, mutane da yawa sun zo tare da manyan manyan da ko'ina arewa na cin Najeriya. Kuma a shirye muke a gyara wannan matsaloli da ake ciki na yunwa da kidnapping da kashe mutane da dai abubuwa da suka damu ƙasar nan da yawa da tsadar kaya. Duk mun magana kansu, muna fatan Allah.
Daga cikin tsoffin shugabannin hukumomin tsaron Najeriya a wurin taron akwai irin su General Haliru Akilu, ya bayyana cewa yankin arewacin Najeriya na buƙatar jajirtattun matasa domin inganta tsaro da tattalin arziki.
Allah ya kawo mu wannan meeting, an yi meeting mai kyan gaske. Tun da muke meeting, banda na farko farko da aka yi lokacin su Chief Sunday Awoniyi da su MD Yusuf, ba a taɓa meeting wanda ya taro manya-manyan arewa da kuma matasa ɗin sai irin wannan meeting under the chairmanship of Alhaji Bashir Dalhatu, chairman na Board of Trustees. Haka muke so mu ga su wani new generation sun riƙe abin da shugabanninmu na baya suka kafa. Abin da Sardauna ɗin nan ya yi yana manifesting yanzu sosai. Wannan ya nuna commitment na sabon leadership na Arewa Consultative Forum, both a Board of Trustee level da kuma NEC ɗin, National Executive Committee ɗin. So wannan ya ba kowa farin ciki. Kun ɗauki, kun ji sunayen waɗanda suka zo daga ko'ina, da mata da maza da matasa ɗin. To alhamdulillahi, Allah ya ba mu sa'a. Ku kuma wannan fa ku ake yi wa generation naku. In ba ku tashi ba kun yi wani abu, mu mun ba da bakin ƙoƙarinmu. Ƙasa ta gani kuma Ubangiji ya gani. Kuma shi yasa a kiran irin wannan meeting. Gaskiya abin kunya ne abin da ke faruwa a arewa yanzu. Kowa yana cikin takaici. Yau ba ka da dama, idan a Kano kake ka tashi ka ce za ka Ɗanbatta. In a Kaduna kake ka ce za ka je Birnin Gwari. Eh, to haka duka yawanci state ɗin.
Shi ma Sanata Umaru Tanko Almakura, tsohon gwamnan jihar Nasarawa, ya samu halartar taron, ya kuma jajanta wa jama'ar Arewa halin da suke ciki.
Abin da ya damu kowa, kuma kowa ya kamata ya nemi hanyoyi da za a samu mafita saboda al'ummarmu su samu sa'ida. So wannan mitin da aka yi, an tattauna abubuwa da dama masu muhimmanci. Ko da yake ba ni ne kakakin wannan cibiya ba, amma ina ganin idan wannan taro ya ci gaba da faruwa, to abubuwa da suka addabe mu, suka dame mu, tsaro ne, tattalin arziki ne, zamantakewa ne, rayuwa ne na haɗin kai, duk za mu samu kyakkyawan alƙibla ta yadda duk wanda yake ɗan arewa zai murna da farin ciki da alfahari da cewa shi ɗan arewa ne, ko musulmi ne, ko kirista ne, ko ma bai da addini, kuma ko meye kabilansa. Domin mitin da aka yi yau, an yi mitin ne mai mahimmanci wanda aka faɗi ma juna gaskiya, kuma idan za a ci gaba da yin haka, to arewa kanmu a ɗinke kenan, za mu je bai ɗaya don mu samu yanda za mu samu nasara da ci gaba da kuma nuna ma mutanenmu kyakkyawan shugabanci wanda zai haɗa kan arewa ko bayan mu.
A zauren taron na dattawan Arewa akwai tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, Muhammad Babandede. Ya bayyana buƙatar a rungumi tarbiyyar yara masu tasowa a matsayin wata hanya da za ta kawo ƙarshen matsalolin da suka yi wa Arewar ƙawanya.
Gaskiya waɗannan mutane da suka zo tare wanda ya haɗa da ni su ne dai manya-manyan arewa, su ne manyan tsofaffin yan boko, su ne sarakai da hakimai. Ana magana haɗa kai don a yaƙi abubuwan da suke damun arewa, musamman rashin tsaro da talauci da yunwa da ƙwaya. Alhamdulillah, taro ya yi kyau, kuma kowa ya san shi Wazirin Dutse Bashir Dalhatu mutum ne jarumi, mutumin kirki mai amana. Wannan ya nuna cewa lalle akwai alama arewa za a samu canji. To gaskiya matasa mun san suna cikin yunwa, mun san babu aikin yi, mun san akwai rashin karatu, ilimi, yawanci ba su makaranta. To kafin ma mu ce su yi wani abu, gaskiya dattijan arewa sun nuna cewa lalle lalle shugabanni, musamman gwamnoni, su tabbata yara sun koma makaranta. A tabbata an kusa mutane aiki, duk masu kuɗi su ƙoƙari su samu aiki da yara za su yi aiki. To wannan zai sa yara su yi biyayya. Amma yanzu ina kiran su su ƙara haƙuri yara, a rabu da ƙwaya, a nemi arziki a abin da yake al'ummar. Saboda za ka tarar cewa kullum sai ka yi karatu ka samu aiki a gwamnati, ba za ka samu komai ba. Ya kamata yara su yi ƙoƙari ɗan abin da suke da shi a hannu, abin da yake kusa da su, aikin kafinta ne, aikin wuta ne, aikin kwashe shara ne, abinci ne. Ya kamata lalle lalle a fara duba arziki a gida, kar a nema abun boko, kar a nema abun gwamnati. Su yi ƙoƙari, mu kuma manya muna ƙoƙari mu sama musu mafita.
Tsohon gwamnan jihar Jigawa, Sanata Saminu Turaki, ya bayyana wannan taro nasu a matsayin wani yunƙuri na haɗin gwiwa domin kawo sauyi mai ɗorewa a yankin arewacin Najeriya.
Magana ita ce ya kamata mu sake haɗa kanmu yadda arewa yanzu ta shiga halin ƙaƙanikayi, halin la haula wala quwwata, ana kashe sarakuna, ana fasa gidaje da sauransu. Ya kamata yanzu a arewa ba a jin maganar malamai, ba a jin maganar sarakuna, ba a jin maganar mutane da yawa sai irin yanzu. To idan mu ma muka zo ba a jin maganar, haka ta rushe. Shi yasa muka ci gara mu haɗu, a haɗu a gyara, mu zama ɗaya. Wannan taron ba a yi faɗa da kowa ba ne ba, a haɗu a ƙwaci arewa ga baki ɗaya, da mu da gwamnoninmu ne da ministocin da kowa da kowa, magana arewa ake. Wancan da muka yi ai ba jam'iyya ɗaya ba ce ba. Mu lokacin muna APP, su suna PDP, mu tara da mutum 10. Amma ai bayan an yi wannan shine su 'yan kudu a ƙarƙashin Tony Anenih Aka yi meeting a Port Harcourt ɗin Katsina, aka ce su ma za su yi Southern Elders Forum. Aka kira gwamnonin kudu saboda har shugaban ƙasa Obasanjo ya aika mu wasiƙa ya ce, "Blessed are the peacemakers," amma bai da ni mu je muna meeting arewa. Aka hana Atiku ya je na mataimakin shugaban ƙasa. President General Gowon shi ya mana chairing, President Buhari su ne vice chairman.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Alhaji Muktar Ramalan Yaro na daga cikin waɗanda suka halarci taron, ya yi mana tsokaci dangane da abubuwan da aka tattauna.
A yadda aka ɗauko wannan al'amari, da yardan Allah, in kowa ya sa commitment a ciki, ya sa kuma zai yi tsakani da Allah, halin da muke ciki a arewa na rashin zaman lafiya da talauci da rashin abinci da tsadar rayuwa, in Allah ya so ya da za a kama hanyar da za a samu sauƙi da yardan Allah. Saboda haka shugabannin da suka taru a nan da gaske suke yi, kuma in Allah ya so ya yarda za mu ga nan da 'yan lokuta kaɗan mu ga abin da Allah zai yi, kuma da yardan Allah za a fara samun sauƙi kuma za a samu neman haɗin kai. Don babban abin da ke damu a arewa shine rashin haɗin kan da ba mu da shi. Shi ya sa dama Bahaushe ya ce sai bango ya tsage kadangare ke. Saboda haka mun samu matsala na rashin haɗin kai, ya Allah bambancin addini ko bambancin yare ko bambancin siyasa ya sa ba ma iya magana da yawu guda ɗaya. Yanzu ana neman hanyar da za a zo a ajiye waɗannan bambance-bambancen. Kullum an tashi ana maganar Sardauna, suna su Sardauna sun yi kaza, ai sun haɗa kansu. To yanzu ko a watse muke, babu shugabanci, kowa shugaba ne, kowa babba ne, kuma babu yadda za a yi ka je ko yaƙi za ka je, idan babu jagora za a samu matsala. Kowane abu in babu shugaba, da masallatanmu da cocinmu ko ina akwai shugabanci. Saboda haka idan babu wannan shugabancin, ba yadda za mu samu haɗin kai a arewa. Wannan shine abin da aka tattauna, kuma za a yi kwamiti daban-daban na fannoni daban-daban da ya shafi rayuwa na arewa, kuma dukkaninmu za mu yi sabi a waɗannan kwamitoci a nemi maslaha, a nemi mafita ta yadda za a samu ilimi da kiwon lafiya da matasa da ayyukan yi da duk abin da ya dace da kuma tattalin arzikin baki ɗaya.
Daga cikin mahalarta taron akwai Farfesa Akaro Mai Noma, tsohon shugaban jami'ar jihar Nasarawa.
Magana ne ya shafi haɗin kan arewa da kuma matsalolin da ke arewa a yanzu, yaya za a yi a ciwo kansu. Ainihin makasudin taron kenan yau, yadda za a haɗa kai na arewa gaba ɗaya a fuskanci alƙibla ɗaya, da kuma matsalolin da suke shafan arewa yanzu kamar na tsaro da sauransu, shine ya kamata a tattauna ga menene mafita.
A 'yan arewa suna kokawa dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman a halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Shin wannan taro naku baya ga tsaro ya dubi wannan batu na tsadar rayuwa da ake ciki?
Eh, lalai yana cikin babban matsala, saboda a ganin taron wannan tsadan rayuwa ɗin wani abu ne ya haife shi, wato duk da zancen ilimi, a zancen sakaci na shugabanni da sauransu. So yana cikin abubuwan da yake cikin malukin maganan ta yau.
A ka yi karatu, ka karantar har ka kai ga matakin Farfesa, ka ma riƙe jami'a guda. Arewacin Najeriya na fama da matsaloli na rashin ilimi, mutane da dama ana kokawa da rashin karatu. Me ya kamata a yi ne domin a ƙwato wannan yankin daga baƙin jahilcin da ake ayyanawa?
A dole mu ne wato ya kasance cewa mu ɗauki ilimin da muhimmanci, kuma ya zamana cewa ba abu ne wadda aka bar wa iyaye ba, abu ne wadda zai zamana cewa ya zamana na ƙungiya ne gaba ɗaya, wato abin da nake nufi ya zamana cewa na mutane ne gaba ɗaya. Saboda idan an bar shi ma iyaye, yawanci ba su da kuɗi da za su iya biya ma 'ya'yan makaranta. So dole community ɗin ne ya kamata ya zama responsibility nasu. To haka ne zai kasance cewa za a samu mafita.
Taron ya samu tagomashi da ake ganin babu wani taro da ya taɓa haɗa manyan arewa wuri guda tun shekarar 2006 sai wannan karan. Muhammad Awal Suleiman, Muhasa TVR.